على عباده الذين اصطفى. Amma badu, yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Juma'a, 10 daidai da fara watan azumin Ramadan mai albarka. To 10 saura 10 ta biyu, saura kuma ta ƙarshe, Allah ka samu dace. Kuma 27 ne ina tsammani ko ga watan biyu, wato watan Fabrairu 2022 da 26 afwan. To za mu ɗora, za mu tashi ne aya ta 38. Haka ne? Bari mu ji tambayoyin da ke hannun mutum. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam, tambaya ta ita ce kan Mubarak ya rasu a cikin watan Ramadana. Azumin da bai yi ba za mu rama masa?
To, da farko da cikin muna ta'aziyar rasuwar wannan kani naka da ya rasu tun bara. Allah ya ji kanshi, ya ji kanmu gaba ɗaya. Duk wani mai rai ai mamaci ne ai. Yana to Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Amma dangane da azumi da ake bin shi da bai rama ba. To, abin tambayar anan, ya yanayin rashin ramawa? Idan tun wannan lokacin yana cikin jinya da rashin lafiya ne bai warke ba har ya rasu, ta ba maganar ramuwa dan bai warke ba. Amma muddin ya samu dama ya warke, mai sakaci bai rama ba ya rasu, to dole sai an rama a madadin shi, ya zama bashi. Kun fahimce ni kuwa? Ai kusan mun sha wannan magana ai. In dai har mutum bai rama bashin azumin Ramadan ma da ya sha a dalilin rashin lafiya ko tafiya, kuma Allah ya bashi walwalar samun lafiya, ya shagaltu bai rama ba, ajali ya zo, to bashi ne na Ubangiji, dole a rama. ‘Yan uwan shi idan yana da ‘ya'ya su rama ko dangi, kada tafi da bashin Ubangiji. Amma in dai ciwo yayi yana kwance rashin lafiya bai ma iya bai warke ba, to balantana ya zama bashi to. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yake addu'a wa malam, yace Allah ya yawaita arziki.
Amin, wa iyyakum, wa iyyakum ya Allah.
Yace malam, lokacin fitar da zakata tana yana kamawa 1 ga Ramadan. Amma idan na cire na kan kai sati 2 na rabawa a hankali. Kuma kuɗin ba wai saboda suna da yawa ba ne, ba sa wuce miliyan 10. Sai ya ce malam, wannan sati 2 da na ɗauka na yi babu laifi?
To da farko dai duk zakan da har zaka fidda mata zakar kuɗi da zaka miliyan 10, ai shi kuɗin yana da yawa. Illa iyaka adadin ne miliyan 10 kila kamar a wurinka ba mai yawa bane, a wurin su mai yawa ne. Allah ka ba mu mai yawa. Eh, Allah ka ba mu mai yawa mai kuma tsarki. To in har ka fidda zakka, to ba a son ka yi jinkiri saboda ba taka bace kuma ba naka bane. Ka kai ga waɗanda Allah ya ce a ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amin, har zuwa ƙarshe a cikin suratul Tauba aya mai lamba 60 daidai. Idan jinkirin bayarwa abinda ya haifar da haka, watakil saboda baka san inda zaka same su ba, ko kuɗin ba zai kai gare su ba akan lokaci, ko garin ka tattaro, wani dalili da ya jawo jinkiri, kuma dalilin a iya kallon shi a shari'a a ɗaga ma kafa. Amma haka kawai zakkan nan mutane suna da buƙata kuma don su aka samar, to bai halatta kai jinkiri sai inda uzuri. In ku da uzuri, to wal uzru inda kiramin nas maqbulu. Shi uzuri mai kyau abin mutane nagartattu karɓar shi ake yi. Allah ka ba mu ikon gaggauta aikin alkhairi akan lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ce na malam fatan alkhairi.
Jazakumullahu khaira.
Yace malam, dangane da itikafin mata, idan mace bata gama sauke nauyi ko wajibin da yake kanta na mijinta ba, kuma tana so ta tafi itikafi. Ya halatta?
Ito ya danganta ga wani irin nauyi ne namijin nata. Na gani? Ita na da haƙoƙi huɗu a kan shi. Na sha faɗa: maskan, mat'am, malbas, mabit. Ya bata maskan, matsuguni, malbas, tufa, mat'am, abinci, mabit, su kasance a shimfiɗa guda. To shi wani nauyi ne nashi da ke kanta da bata sauke ba? Misali, shi mutum ne mai yana da matuƙar abincinta, girkinta a wannan lokaci. Ɗaya kenan. Ko kuma mutum ne wanda Allah ya zuba mai sha'awar da ba zai iya juriya kwanaki 10 nan ba ta kusa da shi ba, ba shi da wata mata. To nan sai mu auna abinda muke kira tartibul aulawiyat, the scale of preference, wanne ne fi kima? Ta je ta yi itikafin ne a nan gaba da haƙƙinsa na biya masa wacce buƙatar, kowanne ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ko da yana da ainihin nashi bukatan, bawan Allah ka haƙura mana, wannan abu ne fa a shekara kawai, kuma kana tare da ita duk waɗannan shekaru, ba ka taimake ta ma ba ta samu damar itikafin nan? Wani abu na biyu kenan. In ya ce a'a, ki tsaya ki min a kaza a gida, to ta haƙura, yana da haƙƙi a kan takura. To sai dai ina gani wa iyakum, a yanayi irin wannan, lokaci mai tsada irin wannan, na'am, ya kamata ka taimake ta. Saboda in ta shiga itikafi ba magana kwanciya da miji, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. To yaga shi ba zai iya juriya. Saboda haka in dai haƙƙin shi na nan a tsaye, to ta haƙura ta sauke wancan haƙƙin, Allah zai ba ta ladan niyya. Amma kuma ina jaddadawa, kai bai kamata ka taimake ta ba, wa ta'awanu taqwa. Ka sani in ta zo gun itikafin ta roƙa maka Allah ya biya maka bukatun da baka ma tsammanin za ka san. Kaddara za ta yi itikafin nan a Ka'aba ne misali, ko a masallacin Madina, babbar magana. Ashe kuɗi kana iya biya mata ma ta je ta yi ta roƙa muku alkhairan duniya da lahira. A taƙaice dai kun ji bayanin. In ya ce haƙƙina nake so ta tsare shi kenan. Amma kuma zai yi kyau ka haƙura ta je ta sauke wannan abu wanda yake muhimmi ne a rayuwa. La'alla iya damar da take da ita kenan. Baɗi kila sai rasuwa ta misali. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ya ce malam, a huɗu ba ko mukaddima wani lokaci sai mu ji kuna cewa amma ba'adu har sau biyu. Muna neman ƙarin bayani.
Ito, amma ba da ai sau da ake faɗi ai. Idan ka koro shi, kaga ita kalmar amma ba'adu, bayan kun ji abin da kuka ji wanda ya wuce, to bayan haka suna kiransa uslubul intiqal min nuqtatin ila nuqta al-ukhra. Salo ne na za a ɗora gaba. An gane? Kuma abin da suna ta ce shine a ce amma ba'du, ba wa ba'du, wasu kan ce wa ba'du. Abinda ya tabbata shine amma ba'du. To in ka faɗa sau ɗaya, ta yi shikenan. Da ban sani ba wani lokaci ne ɗan uwa ya je na faɗa har sau biyu, la'alla ko na manta ne na maimaita. Wasu sukan ce thumma amma ba'du. Bayan amma ba'dun farko, to thumma amma ba'du. To kuma wannan wani salo ne wanda ba za ka ce ko laifi aka yi ba, amma guda ɗaya ne amma ba'du. Bayan abin da kuka ji, to za mu ɗora. Allahu a'lam. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa
Allah ya ƙara riko da sunna.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam ai mana bayani game da ƙasar.
Kasaru na nufin takaitawa. An taqsuru min as-salati in khiftum an tudriku. An gane ko? Babu laifi ku yi kasaru in kuka ji tsoro kada kafirai su fitine ku, an yaftinakum da kafaru, to za ku yi kasaru. Shine duk sallah mai raka'a huɗu ta koma raka'a biyu. Sallah mahudunciya ka biyuntar da ita.
Sallah mabiyunciya ita kaɗai ce asubahi, ba ta da ƙaso. Sallah ma'ukunciya magariba kenan, ba ta da ƙaso. Kenan ƙasar kawai a cikin salloli ne huduntattu: azahar, la'asar da me? To me uku kenan ko? Madalla. To me matsayin ƙasaro? Wajibi ne? Wasu sun ce dole ne, na manzo Allah bai taɓa barin ƙasar a cikin tafiya. Wasu suka ce a gara ba sa ce Allah ya baka, domin in ka zo kaga ana ƙasaru, ai ana cika sallah, kai ka bi al'ummar annabi, kar ka koma gefe. Arafton? To wannan shine ƙasaru. Yanzu misali in ka tashi ka tafi Saudiya, Allah ya kai mu, ka je hajji ko umra ko kaza kaza, za ka tsaya kana ta ƙasar a gida ana cika sallah a harami? Duk duniya idan kake da Ka'aba sai nan wurin ka samu wannan dama ka ce ƙasar za ka yi, ka yi dropping ƙasar kawai, je ka harami a samu jami'i da kai. Sallah a harami, sallar lokaci, sallah tana matsayin sallah 100,000 ne, 100,000. Haka annabi ya gaya musu. Yanzu da a harami muka yi sallar juma'a ko, to fa 100,000 ne. La'asar 100,000. Sallar kwana biyu a harami kana da miliyan 1. A to haka ne mana, domin safiya biyar sau 100,000 sau biyar, half a million, 0.5 million. In kai yau ka sake gobe, na za ka samu na duk duniya. Idan ku a masallacin Madina ne, lada 1000 ne. Kalli bambancin. Idan masallacin Al'aqsa ne, 500 ne. Duk inda kai sallah a duniya bai kai wannan darajar ba. To kaga sai ka tafi ka biya mata kuɗin itikafi, je ki itikafi a haramin Makka. Ya Allah, kaga ayatun bayyana. To kaga nan sai ka taimaka mata ta yi. Na fata tambayar kan itikafi ne ko? Ko mun wuce wurin? Yawa, kasaru kai, afwan, kasaru. To idan ka je Makka ba za ka tsaya kana kasaru ba. Amma in ka rasa sallah a harami ka koma hotel ɗinka, shikenan kai kasarunka. Amma muddin ana tada jami'i, yi ƙoƙari ka bar magana kasaru, tunda ba za su baka dama ka wuce ka ja sallah kai kasaru. To sai ka bi su kawai, shikenan a cika. Ƙwarai da gaske ba za su baka dama. Allah sun riƙe kambin sosai, ba dama. Ah, to ko kai ne ka saki? A Allah ya maka wannan ajiya a nan Ka'aba. Kai malam, Allah ka ba mu falalan ka ya Allah. Saboda haka ƙasar kenan. To sannan kuma ƙasar nan ina zuwa ne dan magana kake kan ƙasar, ai nisan tafiya kilomita nawa ne? Eh, to Malikiya sun ce mil 48, tafiya ta burdi 4, farsakhi 3, shine kilomita wajejen 72 ko da uku. To kenan kaga daga nan zuwa Kura ba ƙasar kenan a wannan lissafin nasu, dan Kura kilo 20 ne na tsammani. Daga nan zuwa Gunduwawa, gidan alade, sunan gari ne a gidan alade, Allah kyauta. Sannan kuma misali, ainihin misali, wa yake da suna ne Jogana, sai ina kuma Gezawa, kaga ba ƙasar. Nan zuwa Minjibir, Ungogo, za ka yi ƙasar. Nan zuwa Gwarzo za ka yi ƙasar da sauransu. Ana kallon proximity, nisa ne. Amma kaga malam, duk tafiyar da ke amsa suna tafiya akwai ƙasar. Kura zan yi ƙasar saboda tana amsa sunan tafiya. Daga nan Kundila zuwa Jami'ar Bayero sabuwa, New BUK, New Site ko, kilo nawa ne? Na'am, misali daga nan zai kai 12 ko? To ai ba za ce kayi tafiya ne? Ba tafiya ba ne. Kwanar Dawaki ba ta amsa sunan tafiya, amma ƙarfi fa, ƙarfi ga ta nan. Kwanar Ɗan Hassan, ba nan Kwanar Ɗan ba, can inda za ka shiga Rano misali. A taƙaice duk wurin da mutanen gari suka ɗauka tafiya ne akwai ƙasar. So kenan gaga mun saba cewa sai ya kai kilomita kaza kaza ɗin. In dai wuri Mutane sun yadda wuri kaza tafiya ne. Zuwa Gezawa tafiya ce, za ce yi tafiya. Zuwa Jogana tafiya ce daga Kano. Tare da akwai wancan kuma fahimtar sai tafiya ta kai kilomita kaza. Wanda saɓani ne, ka ɗauki wanda kake so, amma mun gamsu cewa duk inda ke amsa sunan tafiya, mutanen gari sun yarda tafiya ce, za ka yi ƙasar. Shi yasa daga nan zuwa biyu ke sabuwa misali a cikin Kano ne, baka cewa ƙasar. Akwai biranen da a cikin sai kai tafi kilomita 100, kuma cikin Kano magana irin su Tokyo misali, mai masifar girma da faɗi misali. To a ciki ne babu ƙasar tun da cikin gari ne misali. Araftun? Wannan kenan. Sannan kuma ƙasar nan kwana nawa zan yi? Shi ma nan ma'abota ilimi sun yi sukuwa a fagen karatu da ilimi. To in ka sauka gari za ka yi kwana 4 ƙasaru ta faɗi. Kana sauka Kano daga wani gari za ka yi kwana 4, to sai ka sauke ƙasar. Amma suka ce to ai ga Abdullahi Ibn Umar yayi wata 3, wasu suka ce 6, Azerbaijan, can Russia, a lokacinsa bai bar garin ba, wata 3 yana kaso. Wata 3. Daga cikin manyan malamai akwai da ke cewa idan misali ka je karatu wata ƙasa kamar jami'a a Madina, har ka bar garin kai ta ƙasar. Saboda sunanka matafiyi. Amma wannan fatawar ta yi nauyi ƙwarai da gaske. Inda za ka yi wannan tsawon lokaci shi kenan ka cika sallah. Kuna fahimta ta? Saboda haka idan nisa ya kai za a yi ƙasar. Adadin kwanakinka muddin sunanka matafiyi za ka yi ƙasar. Mu abota ilimi suna cewa eh za ka ci gaba da ƙasar muddin kana sa eh zan tafi gobe, zan tafi jibi, wannan ya ja ka har ka ɗauki tsawon lokaci. Amma muddin kayan ki gidiggat kwana 4 ne ka cika sallaka. Muka ce muddin dai sunanka matafi za ka ci gaba da ƙasar har ka bar gari. Allah ne ba ni gara ba sa ɗaura ka zan bari. Sannan kuma sai aka waye gari kana da matar aure a Sokoto, kuma kai mutumin Kano ne, ƙasar ya faɗi a kanka a Sokoto. Saboda samun matar aure a gari haka ɗin ya sauke ƙasar a kanka. Kun san dalili? Sai na Uthman ɗan Affan ya cika sallah a zaman Mina. Duk wanda ya san ka'idar aikin hajji ba a cika sallah a Mina. Allah ya kai mu, za ka ga cewa zaman Mina ba a cika sallah, ƙasar ake. Sai na Usman sai cika sallah. Dan Mas'ud ya ce kai ka cika sallah? To ya saba mu sunna yake ce. Sai aka ce to me yasa ka bi shi? Yace to ai shine shugaba, in na jatawa jama'ar muka yi sai haifar da mushkila saɓani tsakanin, to bana so. Sa na haƙura na bi shi don a zauna lafiya. To me dalilin mu je zuwa ga mahalli suka ce na Usman ya auri wata mace ne a nan yankin Mina. Okay, ashe ɗaukan mace a wani yanki a wani tsoki na sauke maka ƙasar. Kuma yanzu ne? Sauraka misali idan kai a Kano kake kaje kai aure a Kaduna, in ka je Kaduna ba ƙasar. In kana da matar aure a Zaria in ka je ba ƙasar. Ina fata an gane ko? Wannan a taƙaice kenan bayanai kan ƙasar. Sannan daga ƙarshe, shin ƙasar na ai garabasa ce ko? Idan tafiyar da mutum zai yi tafiya ce ta sabo, suka ce wannan garabasa a ƙwace ta. Saboda saddin zari'a. Ya dawo ya daina wannan sabon, in yi ji zafi a ce an hana ka ne saboda sabon Allah za ka yi, sai ka daddara. To amma mun sha faɗa cewa irin wannan in laifi ya yi, laifin na nan an rubuta mai, amma ba za ka hana mai garaɓasa da addini ba shi muddin musulmi. A taƙaice kenan dangane da ƙasar, Allah ya samu dace. Khalas, addu'o'i Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka tsarkake aikinmu, ka sa dan kai muke duk abubuwan mu ya Allah. Allah kar ka sa rabon wani makhluki cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Allah ka kori shedan cikin ayyukanmu ya rabbal alamin. Duk inda muka samu kaucewa Allah ka dawo da mu hanya. Allah gyara mana aikinmu, Allah ka gyara mana, dan mun kasa ba za mu iya ba, kai ne arhamar rahimin. Mu je malam karatu malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Wannan aya kenan mai lamba 38 daidai a cikin wannan sura mai lamba 8, Al-Anfal. Qul lil ladina kafaru, ya manzon Allah, ga ya makafir, ga ya musu, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya musu inda suka daddara, shine yantahu, suka tuba daga yakar addinin Allah, suka daina maka cirjiya, to za a gafarta musu ma qad salafa, duk abin da ya wuce na laifinsu an yafe, da sharaɗi in suka daddara. Domin ko mutum ne ai sharaɗin a ce to an yafe, ya bar laifin da yake yi, ko kuwa to bai dana ba, ka ce a yafe mai? Naka Allah ya ce gaya musu in yantahu yughfar lahum ma qad salafa, amma wa in ya'udu, in suka koma zuwa ga laifi da sabo da yi ma Allah tawaye, to tsaya, faqad madat sunnatul awwalin. Sunnatul awwalin, tsarin Allah kan waɗanda suka yi tarjiya can jama'ar baya, ai ta wuce ai, ma'ana da suka yi Allah ya gama da su, kuma ba ku gagara ba. Kun fahimci saƙon kuwa? Ga ya musu waɗanda suka wuce sun fi ku, ina Adawa, ina Samudawa, ina ashabar rasu, ina wa qurunan bayna zalika, fa kullan darabna lahu al-amthal wa kullan tabbarna tatbira. Ga ya musu abin da ya wuce ga na baya zai faru gare ku, ba ku gagare Allah ba. Kun fahimci saƙon? Ci gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون.
Kafin mu ɗora, mu koma baya, wata kalma da Allah ce faqad madat sunnatul awwal. Sunna Allah ya ce. Kila ka ce haka sunna, wace sunna? Sunna iri uku ce. Akwai sunna ilahiyya, akwai sunna nabawiyya, akwai sunna adiyya. Sunna ta Ubangiji ita ce Allah ke faɗa ana. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida tahwila. Sunnar Allah cikin halitta kenan, sai an haifi yaro yayi wayo, yayi rarrafe kafin ya girma. Wannan tsarin Allah shine sunna ana. Sunnar Allah a halittar mutum, sai ka cika koshi. Ga abinci baka ce ba za ka koshi ba. Gashi kuma Allah ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Daga cikin qadir din zai iya samun koshi ban ci ba, amma ba tsarin shi ba. Ko ba ku fahimta ba ne? To wannan kenan. Kuma sun ce sunnar Allah iri biyu ce. Akwai sunnatullahi jariya da sunnatullahi khariqa. Akwai sunnar Allah mai ketowa, tana ƙarƙashin kuma kun fayakun, kasance sai kasance. To ba a ce ka jira sunnar Allah mai ainihin mai ketowa ba. Akwai sunna mai ketowa, akwai mai gudana. Misali, Allah na da iko ko baka je aji ba, gashi an baka admission, Allah na da iko ka ci jarabawa. Ok, to tsaya kar ka je. Ko ba gani ba? Saboda wallahu ala kulli shay'in qadir. Kulli shay'in ya ce, daga cikin kulli shay in ci jarrabawa ba ma je class ba. Ko baya ciki? To tsaya kar ka je. Sunnar Allah mai gudana ita ce ka je ka yi ƙoƙari, kar ka jira sunna mai ketowa. Idan mutum ya shimfiɗa katifa akan wannan titi na Maiduguri Road, ya ce wallahi in Allah bai kaddara mota ta take na mutu ba, wallahi ba abin da zan. Kuma gaskiya ne. Ok, je ka shimfiɗa. Ko kuwa? To kaga Allah na da iko duk wata mota sai Allah ya kaɗe kanta. So kana jiran sunnar Allah al-khariqa kenan ko? Kar ka jira sunnar khariqa tunda ya baka hankali. Wala tulqu bi aydikum ila ta. Wannan baku misalin sunnatullahi kenan Sunna ilahiyya, akwai aljariya, akwai alkhariqa. Aljariya tashi kai al'akhdhu bis sababi. Allah na da iko ka ci riba mai yawan gaske a kasuwa, amma ka je kasuwa mana, ka kasa kaya mana, ka kada ma kayan ka kararrawa mana, ko zo ga kaya fa kowanne kyau misali. In Allah ya ga dama a saya ka ci riba. Ita ce sunnatullahi aljariya, the moving sunna, the sunna in motion. Kar ka je zuwa ga ainihin miraculous sunna, kana jira ka kun fa yakun, ba ce ka jira wannan. Kun fahimta? To sai kuma as-sunnan nabawiyya, aha, ita muke magana. Sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kullu ma uthira عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، سواء أكان ذلك قبل البعثة وبعد البعثة، لأن النبي كان معصوما قبل البعثة وبعدها. Wannan shine ta'arifin sunna da yafi kowanne faɗi. In ka ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka hango, aka ɗauko, aka gano, aka ƙalailaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah magana ce ko aiki ne ko ayi wani abu a gaban shi bai hana ba, to sunna ke. An gane ko? To shine waɗanda suke batattu ke inkarin sunna ɗin a yau, ba ruwansu da wannan, wai sai Qur'ani zalla. Muka ce bata dai zalla dai. To wannan kenan. Akwai kuma sunna as-sunna al'adiyya, sunna ta al'ada. Wai ku fahimci kalmar ne. Sunna ta al'ada, duk ɗaurin aure mu dai a ƙasar Hausa wani abu ne share ake kawa goro. Alewa daga baya aka fara kawo alewa, har dabino ma daga baya ne. Amma tun da muka taso tale-tale goro ne. To wani ana kiransa sunna adiya, sunna ce ta al'ada, convention ne kawai. Ko ba za ka ce laifi ba ne, ba laifi ba ne. Sunnar mutane in mai kyau ce sun ce adatul baladi kas sunnati, al'adar mutane kamar sunna. Yanzu misali in aka tashi ɗaurin aure ba akan kai kuɗin gaisuwa ba? Akwai aya akan kuɗin gaisuwa ne? Akwai aya kan ba da goro ne? Allah ya ce wato bil goro a Qur'ani, Allah ya faɗa misali. Eh to amma tunda al'ada ce ta mutane sun saba, malan ka haƙura kawai tunda ba laifi ba ne. Amma akwai sunna ta al'ada mai muni. Mun taso da zaka in aka yi aure sa ɗora mace akan turmi ga kirjinta a fili, ana mata wanka ta sa goro a baki. Kaga wannan al'ada ce mai muni, kaga babu ita yanzu. So akwai sunna adiya mai kyau da mara kyau. Ban gane ko kuna gane ba. Yanzu ga idan aka tashi ɗaurin aure sai a ce ƙanin babanka ya je ya wakilce ka, shi zai karɓi auren, babanka ba zai je ba. Wannan abu ne mai kyau, domin kaga yana taimaka ma zumunta kenan. Ɗanka ka ce a kowa tashi ni zan je, sai ce ok to shi kenan je ka abanka. Amma a ce uncle ɗinka shi zai je, ina uban baya, kaga sunna ce mai kyau. Araftun? To sunna kenan. To nan da Allah ta'ala ya ce sunnatullah, ashe kun fahimci wannan ake nufi. Ba sunna nabawiyya ba, ba adiya ba, sunna wace iri? Ilahiyya. A fahimtum? To sai mu je ga ayan da muka ji karatunta. Wa qatiluhum, ku yaƙi kafirai ɗin nan, hatta la takuna fitnatun, har fitina ta kuranye. Fitina a nan shirka, sabon Allah, jiya ma Allah baya, dan ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl, aya ta farko ashaddu min al qatl. To ku ci gaba da ya kaso har fitina shirka ta kauce. Wa yakuna ad-dinu lillah, kulluhu lillah. Addini, addini, kowane addini ya kauce face addini guda ɗaya. Kalmar addini a ƙur'ani kan zo a amana kamar guda. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin ma kafirci. Ƙwarai, dan ya ce lakum dinukum, kaga lakum kufur, kafircin ku kenan, kaga addini. Amma waliyadin ta biyu musulunci ake nufi. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin musulunci. Misali, inna ad-dina inda Allah islam. Na uku, addini kan zo a ƙur'ani ana nufin hada-hada ta duniya. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru. Hada-hadarsu ta ruɗe cikin addininsu, kai kawo su. Addini kan zo ana nufin ranar ƙiyama.
Dan ya ce wa inna ad-dina lawaqi', qiyama ake nufi. Dan ya ce maliki yawmiddin. To nan addini ana nufin addinin tauhidi. Wannan muhimmi ne a duniyar tafsiri, ka san kowace kalma inda zaka kai ta. Kamar da Abu Abdullahi Damaghani yake da littafi mai suna Al-Wujuh wan Nadha'ir, saboda kowace kalma ka san a ina ta zo a cikin tafsiri. Arafton? Ku yaƙe su ta yadda babu wata fitina, addini na Allah ya zama shikenan guda ɗaya. Fa inin tahaw, in sun daddara sun tuba, fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah basirun, mai gani ne tattare da duk abin da suke aikatawa. To me zai buya ga ilimin Allah? Ai babu shi. Aya ta gaba.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallau, tare da duk wannan bayanai da aka yi, amma idan kafiran nan tawallau suka yi biris, suka juya maka baya manzon Allah, fa'alamu, to ku sani, annallaha maulakum, Allah shine majibincin lamarinku, shike ba ku tanyo da agaji. Allah ka ƙara mana taimakonka ya Allah. Ni'mal maula, ma dalla da mai jibintar lamarinmu Allah, adalla. Wa ni'mal nasir, ma dalla da mai taimakonmu shine Allah, shine ni'ima kenan. Araftum? Ci gaba.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu, ku sani fa, anna ma ghanimtum, ku duba, anna ma ghanimtum, duk abin da kuka ganimanta, duk abin da kuka samu a matsayin ganimar yaƙi, min shay'in, kuma menene, in dai ganima ne, to ga dokar, fa anna lillahi khumsahu, ɗaya cikin biyar na Allah ne. Kaga idan aka tafi yaƙi, in aka samu ganima, to sai a raba gida biyar, ɗaya cikin biyar a ba jagoran yaƙi, shine limamin yaƙi. To Allah na maganin cewa nashi ne. Allah zai ci ganima ne? La, subhanallah. A gaya maka jagora, tunda manzon Allah shine jagora, to abin da ku samu ɗaya cikin biyar nashi ne. Kun fahimta ko? To ko da za a fita jihadi a yau, kwamandan musulmi, malami jagora, shine za a ba shi khumsi, 1 over 5. Kun fahimce ni? Kaddara idan aka samu ganima ta kai miliyan 5, na Allah nawa kenan? Ɗaya. Dan shine khumsi ana, shine khumsi kenan. To ku sani ainihin ɗaya cikin biyar na Allah ne da manzon shi, da kuma zil qurba, wato ƴan uwan kusaci na jini, wal yatama, da marayu suna da rabo, wal masakin, da miskinai, wabni sabil, da ainihin wato ɗan tafarki. Shin suna da rabo kenan cikin wannan khumusin, ko a wani kaso ne? Kalmar walidul qurba ma'tufi ne akan wannan koko daban ne? To akwai bayanai na ma'abota ilimi wanda ka iya nuna cewa ai su ma suna cikin wannan. Suka ce a'a, Allah da masu za a ba su khumsi, sauran kuma a kasafta a ba wanda suka cancanta. Kuna fahimta? Sannan waɗanda suka tafi yaƙi, wani ya fi himma, lokacin suna tafiya da dawakai ne, sai a raba a ce naka kasanka kaza, na dokinka kaza. To yau kaga babu doki, In dai har za a fita jihadi, wani ya tafi da motar shi, sai mu ce to kan aga mota shine ita ce a madadin ne doki an a ce to wannan saboda mai, wannan kuma naka ne. Kai ba za ka yi gunaguni ba kai da ka tafi da mota ba misali. Amma kila kai ma ka tafi misali kila a babur, a ce gane babur ɗinka misali. To in keke ne fa, keke kaga keke kaga ba zuba ma keke mai, sai ce kila saboda tube da taya da sauran abubuwa na hidindimu madalla ko zubewar kaca, dole a kalli waɗannan abubuwa. Eh, gaskiya ne ai, domin ai kaca tana iya zubewa. An gane ko? To a nuna mana daki daki. Zil qurba su ne ƴan uwanka na jini, yatama marayu, masakin miske, da kuma ɗan tafarki matafi. In kuntum amantum billah, za ku bi wannan kasafin ne daki daki in kun san kun imani da Allah. Allahu akbar. Ma'ana wannan abun fa mai imani yake ce to na yarda daga Allah ne. Wani sai ce to menene ka kawo duniyancin ka kenan? Allah ce in kuntum amantum billah, in kun da Allah, wa ma anzalna ala abdina, in kun imani da abin da muka saukarwa bawanmu. Wane ne bawa ana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu mutuntawa da Allah zai maka sama da Allah ya kira ka kai bawan shi. Wallahi duk lokacin duk wanda kace da shi wani bawan Allah ne, to ka mutunta shi. Haka ne? Amma kace bawan kuɗi ne, ka zage shi. Wallahi zagi ne. Ai wani bawan kuɗi ne, wannan zagi ne. Ai wani bawan ciki ne, a wannan zagi ne. Amma kace bawan Allah, baiwar Allah, wannan ba yabo ba ne? Shi yasa Allah ce lan yastankifa Almasihu yakuna Allah. Annabi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah ne. Wasu ha ai yafi ƙarfin bawa dan Allah ne. A ƙarya kuke ma Annabi Isa. Annabi Isa bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Da ma nisfin littafin ka a Bible, a cikin the Book of St. Luke, suka a cikin Bible, New Testament, suka ce kai ne da Allah, sai ce thou sayest so. Wal haka dai kuka ce. Me kake fahimta? Na ce kai ne gwamnan Kano, kace to malam kai ka faɗa. Me kake fahimta misali? To ɓata ce, summun bukumun umyun ne. Araftum? Saboda haka ya jama'a, wa iyyakum, idan kun yi imani da Allah da abin da ya saukar bawanmu Annabi Muhammad. Wannan na da Allah ya ce suna kiransa idafatu tashri, rabawa irin na mutuntawa. Yawmal furqan, ranar keke da keke, shine ranar yaƙin Badar kenan. Yawmal taqal jam'ani, ranar da wato kungiyoyi suka haɗu, ga kafirai ƙarƙashin Abu Sufyan daga Makka, ga sahabbai mutane maza daga Madina, su ne aljam'a. An gane ko? Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Qadir ha da kuma qadir lafazi ne biyu. In ka ce qadir, mai yawan iko, shine fa'il, kusan yafi mubalaga sama da kace alqadir. To Allah shine fa. Da haka mukan ce, wasu kan ce Abdul Qadir, wasu ce Abdul Qadir. Wanne ne fi? Da ka ce Abdul Qadir da ka ce da mutum Abdul Qadir, duk ɗaya ne, amma Qadir ya fi ba da ma'ana mai ƙarfi, mai yawan iko. Qadir mai iko, amma Qadir is superlative. Araftum? Amma duk ma'ana ɗaya ne. Ci gaba, wa iyyakum.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Na'am.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
To nan sai Allah ta'ala ke mana bayanin, wato kamar an ɗauko maka hoton filin Badar. Kawai an ɗauko maka yani visual, kaga abin da ya faru. Na gaya muku adadin sahabbai a yaƙin Badar mutum nawa ne? 300 da dabbobi duka duka guda 70.
Dan akwai lokacin da wasu ma a raƙumi ɗaya suke hawa, wane goya wane. Allahu akbar, sahabatun nabi. So kafar Maka wajen mutum 1000 suka zo suna alfahari, bari mu je gaba ɗaya musuluncin ma cicciɓe shi, wato ba su ma yadda da hijirar da aka yi ba. An tafi an bar muku garin, to me na kuma ne sai kun bi su kuma kesa kamar saboda kafirci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin sura 22, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna laqadir wa inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqi illa an yaqulu rabbuna Allah wa la Allah. Allah ya ce an ba da izini ga waɗanda aka yaƙe su aka kore su daga gidansu, an ba ku dama kuma fight back, ku yaƙi, ana kiransa jihadu dafa. To suka zo, to sai suka yi camping. Ka ɗauka ga kana a filin Arfa. Allah ya sa ku je ku ga wurin. Wallahi wato sai ka ci kai, ana aka yi Badar. Na gaya muku hadda sunayen waɗanda suka yi shahada, ga hoton sunan amin, ga sunan gaba. Ranar ba mun karanto su ba? Su mutum 14. Waɗanda suka yi shahada daga mutanen Makka, na ce da ku mutum nawa ne? Shida, shida, shida. Na Madina nawa? Total shida ga takwas, 14. Wallahi suka yi shahada. Har na faɗi wanda ya fara shahada waye? Mun faɗa a nan wane ne? Na'am? Na'am? Madalla, shi ya fara samun shahada a filin yaƙi. Amma nan kuma manyan kafirai suka kwanta hagu ba dama ba. Su Abu Jahal, su Abu Bakhtari ibn Hisham, Utbah ibn Rabi'a da sauransu misali. Araftum? Tayyib. To da suka zo daga Makka sai suka yi camping. To shine Allah ke mana bayani lokacin da ku kun yi camping, shine sansani ke wuri ka. Shine Allah ce iz antum bil udwati dunya. Lokacin da ku annabi da jama'a shi sallallahu alaihi wasallam kuka yi sansani bil udwati dunya, a ɓangaren da yafi kusa da Madina. Tun da ma shine ma'ana alwatud dunya, inda suka fito kenan. An gane ko? Wahum bil udwati al qaswa, su kuma suka yi sansani a wurin da nake nesa daga Madina amma sun fi kusa da Makka. Haka aka yi, an fuskanci juna ne. Ka ɗauka misali nan ne Kundila filin Badar misali, wasu sun fito daga can, muminai daga can, kafirai daga can. To shine Allah ke mana bayanin kamfin da aka yi a wannan wuri. Kuna fahimta kuwa? In antum, lokacin da ku bil udwatid dunya kuke barayin da ke kusa da Madina, shine duniya. Wahum, su kuma kafirai, bil udwatil quswa, suna barayin da yake nesa, quswa nesa, al ab'ad daga Madina, amma sun bi kusa da Makka. Kaga shirin kenan. Sai Allah ce walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Ko walau tawa'atum lakhtalaftum, da ainihin walau tawa'atum, ba haka ba ne? Na'am, na'am. Warrakbu asfala minkum, karauka na ƙasa da ku. Mecece karauka? Shine ayarin kafirai. Karauka cincirin don kafirai. Kafata mallan kar ka sa Qur'ani a haka wannan position, jazakallahu khaira. Wannan tawagar kafirai suna ƙasa da ku, suna valley na ƙasa. Kaga Allah na nuna maka yanda abun ya kasance ne. Ga ku can, ga sunan tawagarsu suna ƙasa, kuna iya kallon su. Malam, hoto mai ban sha'awa. In ka je Badar zaka ci Allahu akbar. Za ga mutanen Larabawa nan na Badar suna cewa ta'al ta'al ya habi ta'al ta'al ta'al. Su kai a aikin su su gaya maka ga yanda abin ya faru, ga kaza kaza kaza. Yace ar-rasul hina waqa wal kuffar hina hina hina. Kuma in zaka yi sai ka dan biya su wani abu. Ai ba laifi ba ne. Ko laifi ne? Sun baka ilimi ne. Kai ka san wurin ne? To, za ka tsofaffi ne, ta'al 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 warri. Wasu ba malamai ba ne, kar ka je gare su. Malaman za su maka bayani, ba su buƙatar komai naka. Annabi kaga inda annabi ya tsaya nan. Ga kaza, ga udwatud dunya da Qur'ani ya faɗa, ga quswa, za su gaya maka geography din.
Hana ilimi ne mai daɗin gaske. Hatta rijiyar da aka jefa kafirai gashi na cikinsu. Kuma gane ba, hatta waɗannan yara da ɗayansu ya ce, ɗaya ana ce da shi Mu'awwaz, ya sami Zubair ya ce, "Uncle, wallah wane ne Abu Jahal?" Kuma yaron ɗan shekara 14 ne. Sai ce, "Me za ka yi da shi?" Ya ce, "Wallahi in ra'aituhu la'aqtulannahu." Saboda yana cutar da annabi. Yara fa wanda kafin ma a yadda su zo yaƙin sai da aka yi ƙuri'a ta suna kuka, "Ya Rasulullah, wallahi ka gani na iya bari ruga da gudu, kasancewa ni ba rago ba ne." Yara yan 15 ka gana fitin kaza kana ta shirme. Haba jama'a. To shine ɗaya ce da Zubair ya ce, "Wallahi in na ga Abu Jahal ko ni ko shi." Ya ce, "To tsaye tsaye tsaye." Can sai ga Abu, an ce mutum ne kuma jika jika, jibgege, firɗeɗe, sabalta keke, amma kafiri. Ya ce, "Ya gulam, ta'al, hadha sahibuk, ga mutumin naka." Wallahi malan, ya je samu Abu Jahal, ya kalle shi, ya ce, "Kai kuma yaro?" Ya ce, "Yaro, za ka ga waye yaro." Yi masa wani irin zungurin gwanda, wani dukan mahangurɓa ɗaya, dukan zauna ka ci doya. Sai ga shirica ya faɗi, wanda ya ƙarisa shi Abdullahi bin Mas'ud. Yanzu ina matasan mai yau? Shaye-shaye, astaghfirullah, bin mata, la ilaha illallah. Arna su zo daga kudu su buɗe shagon sai da magunguna, kuma suna sai da ƙwayan taɓa hankalin 'ya'yanmu ne, sannan ku yarda da su? Astaghfirullah. Zo suna sace mana 'ya'ya a Kano, har su cace mana 'ya'ya su maida ta Kirista, kuma an san wannan kafirin bayan ji an kwato ta, shikenan magana ta mutu kenan. Sahabai ba haka suka kasance. Ka zo saboda kana sana'ar a caɓa, ka ɗauki mace baliga, kana tuka babur, ga wani ƙato a baya kusa ta tsakiya tsakiyar musulmi, ana wannan abu da misali. Da raina manyan ku, da raina malamai, sai yaɗa ƙarya da sharri da makirci, a yi amfani da ku wajen fasadi. To kaji yadda matasan sabai suka kasance. Abu Jahl ya faɗi mutu. Annabi da ya gan shi sai ce, "Hadha fir'aunu hadhihi al-umma." Wannan shine fir'aunan da Allah ya jarabi musulmi da su. Ina Abu Jahl? Fi nar. Ina Abu Lahab? Fi nar. Ashe kana karanta labarin abin da ya faru shekaru aru aru, kana fa maganar shekara 1400 suka wuce, shekara 1400. Gashi kana da record din. In ba Qur'ani ba, wa zai baka wannan detail? A yana daga cikin mu'jizar Qur'ani. Kun fahimta ko? Saboda haka Allah ta'ala ce, mu sake mai tawa, "Idh antum bil udwati." Menene al udwa? Barayi wanda yafi kusa da Madina. Ina ne position ɗin wa kenan? Musulmi. Wahum su kuwa bil udwati al quswa, suna barayin da yake nesa daga Madina amma tafi kusa da ina? Makka. So wa kenan? Kafiran Makka. Yawa. Warrakbu asfala minkum, tawagar yaƙin kafirai na ƙasa, suna kwazazzabo na ƙasa. Wato ana baka hoton wurin ne kamar kana gani kenan. Araftum? Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi. Inda za ku yi kace tawa'attum, a ce ku ga adadin su, ku ce kai dubu da kaza, to Allah sai ɓoye adadin. Da kun ga adadin da kila wasu shine lakhtalaftum, da wasu sun ja da baya, kai ai adadin yafi ƙarfin. Sai Allah ya ɓoye saboda akwai abin da Allah yake so ya tabbatar. An gane ko? Sai ce Allah bai ba da dama kun fara ganin su gaba da gaba ba ne. Liyaqdi al-amr kana maf'ula, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, liyahlika man halaka an bayyina wa yahma an bayyina wa inna lasamin alim. Sai zaka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne domin ya tabbatar da al'amarin da yake so ya hukunta. Liyahlika man halaka an bayyana, dan wanda zai halaka ya je ya halaka, ba wai an kasa yi mishi bayanin hujja ba ne. Wannan aya ce mai faɗin gaske. Liyahlika man halaka an bayyana. Ko kai ne ka faɗi gaskiya da nassi da ayoyi aka ƙi, sai ka ce kenan wanda zai halaka ya halaka, An bayyana, amma ya halaka bisa hujja dan Allah ya kama shi da kyau, dan ya samu bayyana. Waya haya man hayya an bayyana, wannan kuma zai ya rayu an bayyana bisa dalili, ya ji gaskiya ya riƙe yi aiki da shi. Abu ne guda biyu, kuna fahimta ko? Sai Allah ta'ala ya ce me? Wa inna Allah, lalle Allah, lasami'un, mai ji ne, alimun, kuma masani ne. Aya ta gaba.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Idh yurikahum Allah fi manamika qalila. Lokacin da Allah ke nuna maka, idh yurika, wa ake nufi? Lokacin da Allah yake nuna maka su a barcinka. Ku kalli magana, idh yurikahumullah. Lokacin da Allah ke nuna maka su, su suwaye waɗannan? Madalla. Sai Allah ya nuna mishi ce ga fa adadinsu ya rasul, ga adadinsu. Amma annabi ya san wannan adadinsu sama da 1000, su kuma 313. Kaga bambancin da yawa. To lokacin da Allah ke nuna maka su a barcinka, amma duk da haka sai Allah ya karanta adadin yan kaɗan ne, ba nan annabi dubu ba. Qalilan walau arakahum kathira, da ya nuna maka cincirin su, magamamin su, wannan adadin, a lafashiltum, da kun kare ku ce kai wannan adadi ba za mu iya ba, shine fashiltum, da kun gamu da fashalu, karewa. Wala tanaza'tum fil amr, da kun fara jayayya, anya mu fita yaƙin nan kuwa, anya mu tsaya saboda adadin. Ka gane? Shi sa wai China take barazana, in ta ga dama kowane ɗan China wane ya riƙe hannun sai sun kewaye duniya gaba ɗaya. Wace kai da Allah wannan suna da yawa ƙasar. Waye kai China yawa? Yanzu India sun wuce su, yanzu sun wuce su India. Amma a baya China ce gaba. Suna da yawa sosai ƙwarai da gaske. India ce ta ɗaya, sai na China ta uku fa, America ta huɗu fa, mu shiga geography, ta huɗu fa, na da na fa Nigeria ko ta shida ne, Pakistan madalla, sai wace kuma? Brazil, sannan sai Indonesia, then Nigeria, sai ka ce Bangladesh, hatta Russia ta baya ce misali. Wato population is a power, adadi. Ai shi sa kaga muna gode wa Allah, adadin mu ke nuna mu ke da ainihin cincin mai yawa ƙasar da musulmi. Kuma me zaka ce kuwa? Allah ya ƙara mana yawa mai amfani mai albarka ya rabbal alamin, yawan da za mu san ciwon kanmu, mu yi kishin kanmu da kanmu. Araftum? Walakin Allah sallama, sai dai Allah sai ya kare, ba nuna maka adadin su da yawa ba, ballantana ku kare, ballantana ku tsorata. Walakin Allah sallam. Wasu mutane suna iktibasi, ka san iktibasi? Wani ne in ya zo ya gamu da hadari, sai Allah ya kare shi, sai ce walakin Allah sallam. Asalin aya tana magana kan Badar ne, amma kai ka karanto ta saboda ta dace da yanayin ka. Wannan shi suke kira iktibasi, ya kuma halatta. Amma akwai iktibasi da baya halatta. Kar ka ba mutum littafi ka ce sunan Yahaya, ka ce Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. To ai wancan annabin Allah ke ne, shi na kai ya ordinary ne, ya zaka ce bi quwwa wannan ne kun san la hada ikhtibasun batil, bai dace ba. Araftan? Walakin sallam, sai dai Allah ta'ala sallama shine sai ya kare ku, saboda Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne kan duk abin da ke cikin kiraza na bayi da zakatansu. Aya ta gaba.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. وإلى الله ترجع الأمور.
Aya kenan mai lamba 44 a cikin wannan sura mai lamba 8, Suratul Anfal. Wa iz, a lokacin da yurikumuhum, lokacin da Allah ainihin ke nuna muku su. Nan su ne can ya ce iz yurikahum, annabi ne, yurikum, ku kuma gaba ɗaya kenan, jama'ar gaba ɗaya. Lokacin da Allah ke nuna muku su, su kafar Maka, idhil taqaytum, lokacin da kuka yi gaba da gaba, amma sai Allah ya nuna muku tare da yawan su ya mai da su ɗan kaɗan. Kai Allah sarki iko. In kyamara tana iya rage girman abu ya ƙasa, sai mu ce Qur'ani ya riga ya gama. Ai ƙwarai da gaske. Ka gani ko? Qur'ani ga su fa su 1000 ne, amma sai Allah ya downsizing ɗinsu. ‘Yan kaɗan ne. Da haka ba tsorata ba. So kyamara da ita kanta kyamara sunanta al-qumuru. Al-Hasan bin Sabit shi fara ƙirƙirar kyamara, kuma musulmi ne. Kamar Ibn Farnas ne, shi fara ƙirƙirar jirgi. Ai ba Wright Brothers ba ne. Mu ne mu yi sakaci da banci kawai. Amma al'umma ta fara tasowa da yardan Allah, da imaninta, da riko da addini, da taqawa, da wannan ake samu, ba wai koyi da ƙazantar kafiran duniya ba. At-tamassuk bid-din wal aqida. Araftum? Saboda lokacin da Allah yake nuna muku wato adadin su ɗan kaɗan, kuma wa yuqallilukum fi a'yunihim, su ma din sai Allah ya ƙara karanta adadin ku a nasu idan, dan su fahimci a ashe ba su da yawa, bari mu je mu makwashe su. Wato hikima ce ta Ubangiji, duk a zo a haɗun a ga abin da zai biyo baya. To ba an gani ba kuwa? Da adadin ya firgita sahabbai sa ce ba za mu iya ba. Da su ma kafiran sun ce a sun kai 300 suna da wannan yawa din, kai mu fasa. Sai Allah ya nuna adadin kafin idanun mu'minai yan kaɗan, aka ce za mu gama da su. Su ma aka nuna musu yan kaɗan ne, a zo a gwabza. To a nan ne abin da ya kasance ya kasance. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah ya tabbatar da al'amarin da dahir ne sai ya wakana. Liyaqdi ay liyahkuma wa liyuhaqqiqa wa liyuthbita. An gane ko? Amran, wani al'amari, kana ya tabbata, maf'ula, aikatacce ne abun Ubangiji sai ya tabbata. Kuma wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne al'amurra ake mai da su. Al'umur jam'i ne na amru. Amru kan zo a Arabiya a ma'ana biyu. Akwai amru mai jam'in awamiru, haka ne? Akwai amru mai jam'in umur. Wanne ne na awamir? Awamir shine kamar umarni. Idan ka ce a'atal amiru amrahu, sarki ya ba da umarnin shi, to wannan amr ɗin jam'in sa shine mai awamir. Amma in nace inna nuzulal matar min as-sama amrun min umurillah, saukan ruwa daga sama al'amarin cikin al'amuran Allah. To kaga amru da jam'i biyu, ko dai umur ka san ma'anan, ko awamir ka san ma'ana. Zuwa ga Allah ne al'amura ke komawa. Ya Allah, Allah ka sa al'amuran su je zuwa gare ka cikin alkhairi. Amin. Allah ka samu dace. Allah ya mana albarka cikin Qur'ani, ya ba mu albarkacin karanta shi da fahimtar shi da kuma aiki da shi. Anan za mu tsaya, za mu tsara gobe in Allah ta'ala ya kai mu. Abin da ke akwai, ku tashi kowa ya kawo abin da ya zo da shi. Juma'a da ta wuce nawa muka ce a kawo? Na'am? 1,000 ko? To, duk wanda ya san ya fi ƙarfin 1,000, wallahi Allah ya muku albarka, domin satin da ya wuce wajen 50,000 ciki kawai aka samu. Mun ka tabbata za ku yi sama da haka. Ɗaya kenan. Kafin wannan lokacin muna miƙa saƙo, dan da yawa suna turowa a NEC cewa to malam mun ji bayani da Allah za mu turo taimakon wasu daga cikin mata. To akwai ɓangaren da ke kula da wannan, za su ba ku account. Shi wannan asusunan shi Sundukul Khair.
Sabanin sundukun da na kafa a Kaduna Kadpoly shekaru kusan 13 da suka wuce. Shi wannan na samu suna sundukun bil, kuma wallahi sun taimaka matuƙa gaya. To daga cikin abin da muke buƙata a wannan wuri masallaci, samar da wurin wankan gawa. Muna bukatan wannan. In kana da wani da zai mana, ko mishi magana. Zan iya cewa ni zo ka yi kaza. Suna da yawa cikin almajiran, alhamdulillah. But then abin da kowa zai shigo ka ba da dama. Ah, carpet magana ne ma cikin ɗalibai, cikin ikon Allah ya kawo kuɗi mai yawa ya kashe misali. To amma kar ka dogara cewa kana da wani, kowa mana da wani ai. Amma ka buɗe kowa shi ma ya sai tikitin aljanna gun Ubangiji. Shine makasudin. Dan haka duk wanda ka san kafi ƙarfin ₦1000, gashi nan suna ta kawowa, maza maza ku kawo, ya zama to kun bi abin da aka ce. Waje su ma su kawo nasu ₦1000, abin da muka ce kenan. In an kai jallin da an kare, sai mu ce to kuma 500, har abin da zai kasance. Allah ya muku albarka, Allah ya yaukaka aljihunku, duk abin da kuka bar Allah ya ninka, ya ninka, ya ninka sama da abin da kuke da shi. Ƴan uwa, anan za mu tsaya. Eh, na'am. To ka karanta musu, karanta musu. Sunduqul mai khair, eh, na'am.
Gashi nan Moniepoint ne. Sunan account ɗin Shamsuddin Suleiman Usman.
Na'am.
9 9 1 90 18 88 39 88. 90 18. Da Hausa? To mu sai zuwa 9018883988. Sundukul Khair, Shamsuddin Suleiman Usman.
To, ‘yan uwa, wannan muhimmin lamari ne domin zamani ne wani yana nesa, misali wanda ke Lagos, kamar matar da ta yi magana cewa da Allah malam taimakon da zan kawai ya zan yi misali. Ta dinga neman waya, na ce ga wanda ya kamata ki tura abin gare su. To kaga idan tana da wannan kuma ta ji an karanta kai tsaye, sai ta turo taimakonta da agaji. Sannan ina jaddada mana magana, muna neman samar da wurin wankan mai gawa. Don practically a nuna in an zo da gawa a sata a stretcher, miƙar da ita, waye zai zuba ruwa, wa zai wanke, ya ake yi da jikin, a wani yanayi ne wankan gawa, sai amintacce mai amana. Duk abin da ka gani fito daga jikin gawa ba a yadda ka gaya ma kowa ba, ka bar shi sirri ne, saboda jiki kan saki a lokacin. Akwai abin da suke kira rigor mortis, likitoci sun sani, jiki yakan zama stiffened, sai ya kankame, daga nan sai fara kuma subhanallah canzawa. To wannan baya halatta ka zo ka ce na kaza kaza. Kuma ba a yadda wanke gawa ka bar tsiraicinsa a fili ba, lalala, dole ka rufe. In so samu ne miji ya wanke mata, shi mata wanke shi. To amma muna so ne makaranta ne a ce muna da wannan wuri mun buɗe abin nan. Wani abin da zai ba ku sha'awa, a birnin Cotonou, ta ina kenan? Shekara fiye da 25 sun gina wani masallaci dan karere a Cotonou. A lokacin muka je buɗewa, ina iya tuna wani da marigayi a Sheikh malamin mu Dr. Aminu bin Allah ji kanshi. Wato masallacin wani asalin shi dan Kano ne. A nan zango, in kun san Cotonou ina nan. Har suka buɗe ma gidan rediyo mai suwa La Voix de l'Islam, La Voix de l'Islam, The Voice of Islam. To sai da suka yi misali a ta wurin wankan gawa mai matuƙar muhimmancin gaske. To sanin yadda ake wankan gawa nan shi kanshi makaranta ne ya ake, kuma kowannen mu ya koyi wankan gawa ma a gidan shi mana. Abu ne da ka iya kasancewa kowane lokaci, amma sai ka jira kowa ba. To da haka muna son mu samar da wannan wuri, Allah ya taimake mu. Sai ku ci gaba da kawo wannan gudunmawa ta da aka faɗa har da waje, sannan ku zo ku faɗi abin da aka samu. Allah ya yaukaka aljihunmu, ya ƙara mana albarka. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المفلحين، من الصالحين، من المؤمنين، من المخبتين، من المنيبين إليك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
An samu 82,000.
A ciki ko a waje?
A ciki, a iya ciki.
To sai ku gaya mu. Allah ya muku albarka ya saka.